Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 37. Take wani jiri ya fara ɗibarta, ta yi laga-laga za ta faɗi, runtse idanuwanta ta yi don jin ta faɗi ƙasa, saboda ba ta da wani ƙarfi ko halin dakatar da kanta daga faɗuwar. Sai dai abun mamaki, maimakon ta ji ta ƙasa kamar yadda ta yi tsammani, sai ta ji ta cikin hannun mutum, yayin da wani irin haɗaɗɗen ƙamshi ya mamaye ƙofofin hancinta, har sai da ta saki ajiyar zuciya cikin ranta tana yi wa Ubangiji tasbihi. Daɗin turaren wannan halitta da ba za ta ce ga jinsinsa ba, ya sa ta gagara janye jikinta, sakamakon irin nutsuwar da ruhinta da kuma jikin nata suka samu lokaci guda. Kyakkyawan matashi ne mai jini a jika, wanda in ba mantawa ne ba na taɓa kallon fuskarsa a daidai yanayin da yake ciki a yanzu. Ba za ka taɓa gane halin da yake ciki ba, kasancewarsa namijin duniya da ya gaji da wayewa. Ganin tsawon mintuna sama da 3 yarinyar ta ƙi ko da ƙoƙarin barin jikinsa, ya sa ya taɓe baki tare da duba ko lafiya. Hakan ya sa ya ɗan tallafo ta gefe guda da niyyar tsayar da ita da ƙafafunta. Jin ta tsaya ƙyam ya sa bai mai da hankalinsa kanta ba, ya juya ya ci gaba da tafiya. Wannan shine dalilin samun alfarmarta daga masu gadin, ganin shi kansa uban gayya bai ce uffan ba. Gyara vel ɗin da ta yafa kan rigarta da ta kai gwiwa da kuma pencil trouser nata ta yi, sannan ta mai da kallonta ƙasa don lalumo turolinta. Hannunta ta kai ta ɗago ta, lokaci guda kuma ta nufi ɗaya daga cikin masu gadin. Gaishe shi ta yi, ganin yadda ya yi wani laƙwas ba kamar yadda yanayinsa ya kasance da fari ba, ya sa ta murmusa sannan ta ce, "Ɗan uwa, ko za ka taimaka min?" "Da me kenan?" Ya ba ta amsa da tambaya cikin broken English. "Na zo neman aiki ne, amma ban san ina zan fara zuwa ba. Ba wannan ne damuwata ba. Please, za ka iya ajiye min jakar kayana zuwa na fito?" Kamar zai ce a'a, sai kuma ya tuna da abin da ya faru da ita da boss ɗinsu. Hakan ya sa ya yi tunanin ko da wata alaƙa tsakaninsu. Dalilin hamagon tunaninsa ya karɓi trolley ɗin, ita kuma ta tsaya tana bin ko'ina da kallo, can kuma ta fara takawa. Rashin sani aka ce ya fi dare duhu. Saboda haka Hamra ta yi ta zagayawa ba tare da ta gane ko'ina ba cikin El Munib Luxuries. Daga wannan sashen sai wannan. Daga ƙarshe da ta gaji da tafiya, sai ta nemi wuri ta zare takalmin da ya kasance mai tsini, ta zauna a wani canopy haka. Tana zaune a wurin yayin da kanta ke resting kan kujera, ta kuma lumshe idanuwanta. Ta daɗe a wurin tana hutawa ba tare da ta ankare da lokaci ba. Bayan wani dogon lokaci babu tsammani ta ji an ɗan buge ta. A zabure ta ɗago kanta tare da ware idanuwanta, tana bin kyakkyawar yarinyar da ke kallonta, lokaci guda kuma zuciyarta na matsananciyar bugawa. Abin da take gani game da yarinyar nan tun ɗazu da ta haɗu da ita a hanyar shigowa ya dawo mata. Ga lala da ta yi tana kallon yarinyar ya sa ta ɗan turo baki gaba. Cikin muryarta mai daɗin amo da sauti, ta fara magana cikin harshen Turanci. "You again? Me kike yi a nan? Kin san ni?" Kai Hamra ta jijjiga mata alamar a'a. Murmushi yarinyar ta sake tare da riƙe kunkuminta, har lokacin kuma tana tsaye gaban Hamra. "You look so beautiful. Kin min kama da Amira Isa. Yaya sunanki ke ɗin?" "Ni?" Hamra ta tambaye ta. "Eh," ta faɗa tana gyaɗa kanta. "Hamra," ta furta cikin wani irin sauti mai daɗi har sai da yarinyar ta lumshe idanuwanta. "Nice name, just like you, ni kuma sunana Nila. Tare da Abi muka zo bayan na ƙi zuwa school, kin san me?" Jijjiga kai Hamra ta yi. Nila ta ci gaba da faɗin, "Yau Ammi abincin yankin su ta saka aka yi bayan ta san bana ci. Shine na ce ni ban ci. Abi na so na da yawa. Ya tsaya ya saya min abun da zan yi breakfast. Na ce mishi zan bi shi, shine fa ya min faɗa. I guess ɗazu ke kika buge ni ko? To faɗa Abi ya yi min kamar zai buge ni, after all kuma yana so na." Mamaki ne fal kan fuskar Hamra. Gaskiya Nila ƙarshe ce, ta matuƙar ƙara burge ta fiye da farko. A hankali ta ce, "Lallai Abi na ƙaunarki, amma kuma baki kyauta ba yau. Kin san cewa babu kyau fashin makaranta?" Kai ta gyaɗa tare da kwaɓe fuska tana sauraron ta. "To daga yau babu kyau yi wa Abi musu, kin ji? Kuma batun abinci, duk abin da muka samu mu ci mu gode wa Allah. Wasu ba su samu irin wanda muka samu ba, haka ne?" Nila ta gyaɗa kai. Nan dai Hamra ta mata ‘yan nasihohi tare da bata labarai.
Hakan ya ɗauke su lokaci mai tsayi ba tare da ankarewarsu ba. A can ɓangaren CEO Mubin, lokacin tafiyarsa gida ya yi, amma ya duba duk yadda yake tunanin shalelensa tana zuwa, amma bai ganta ba. Hakan ya sa hankalinsa tashi, ya saka securities duba ta, amma babu ita. Kusan mintuna 20 tukunna, tunaninsa ya koma ga CCTV camera. Da sauri ya juya ya nufi wurin masu kula da sassan, nan ya sanar da su su bincika masa CCTV footage ɗin ko za a ga Nila. Can kuwa ba a daɗe ba sai ga su akan screen ita da Hamra. Da sauri suka sanar da CEO. Tsabar gaggawa har kusan faɗuwa ya yi lokacin da suka sanar da shi. Duk da cewa sun wuce za su ɗauko ta, amma hakan bai hana shi bin bayansu ba. Suna isa ya hango ta, take sauke ajiyar zuciya. Lokaci guda kuma yana mamakin da waye take tare haka, don bai taɓa kawowa a ran cewa Nila ta san wata a kamfanin nan ba. Thought she is simply unfriendly, kuma tana da saurin sabo da jama'a. Har ya ƙarasa wurin tare da securities, babu alamun ta san da wanzuwarsu, sai ma ƙaimi da ta bayar akan sauraron sabuwar abokiyarta. Wannan abu ya bawa CEO Mubin mamaki ƙwarai, hakan yasa ya kafe su da idanuwansa. Abun mamaki, lokaci guda suka juyo a tare. Washe baki Nila ta yi tare da miƙewa tsaye ta nufi Abi ɗinta, ita kuma Hamra sai ta ji wani irin feeling guilty. Hannunsa ta riƙe tare da shigewa jikinsa tana faɗin, "Abi, meet Ammi Hamra, nice and friendly." Duk irin yadda heart ɗinsa ke racing, hakan bai sa ya bar hayyacinsa ba, amma dai abun kam ya matuƙar ɗaure masa kai. "Abi!" Sautin muryar Nila ta ƙara bugan kunnensa, da sauri ya ɗago yana faɗin, "Angel, me kike yi a nan?" Ƙaramin bakinta gaba ta ce, "Baka min magana ne yau?" "Sorry Angel, I have been looking for you since. Kin saka ni cikin damuwa. Me yasa kika bar ofis bayan kin san lokacin tafiyar mu yayi?" Shiru ta yi tana rolling manyan idanuwanta. "Kin fi so su Ammi su yi tunanin something bad maybe had happened?" Turo bakinta ta yi ta ce, "A'a Abi, na faɗa maka fa na yi sabuwar ƙawa, ka ganta can?" Kallonsa ya mayar kan Hamra, wacce kanta ke ƙasa kamar munafika. Ko kaɗan baya so ta ji wani abu, amma wannan ƙawar ta san bai yarda da ita ba. Ta kuma ɓata ransa na ɗauke attention ɗin ‘yarsa da ta yi. Wani tunani ya yi, ya ce da guards ɗin, "Escort her to car." Sai kuma ya mayar da kallonsa ga Nila. "Angel, je ki jira ni a mota. Let me pack my briefcase." A shagwaɓe ta ce, "But Abi, za ka yi dropping Ammi Hamra?" A ɗan hasale wannan lokacin ya ce, "Oh yeah, obey my order, Angel." Take ta saki hannunsa yayin da ƙwalla ta cika mata idanuwanta, ta nufi wurin guards ɗin da ke jiranta. Ya ji babu daɗi a ransa, don ba kasafai yake son abin da zai ɓata ran Angel ɗinsa ba. Amma dole ya san wace ce wannan so called Hamra da ta ɗauke hankalin Angel. Ganin sun tafi yasa ya ƙarasa daidai yadda Hamra ke zaune cikin takunsa na ƙasaita, take wani irin ƙwarjininsa ya mamaye jikinta. A hakan bata bari idanuwanta sun haɗu da nasa ba, illa iyaka ta yi ƙoƙarin sunkuyar da kan nata ƙasa. Cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "Who are you?" Daga haka kuma ya ja ya harɗe hannayensa a ƙirjinsa yana jiran amsarta. A daidai wannan lokacin jikinta ya fara ɓari kamar munafuka. Haka ya ƙara tabbatar masa da zarginsa a kanta. Tabbas ba ta da gaskiya. Jin ta yi shiru ya sa ransa ɓaci. A hasale ya ce, "Am I talking to human being?" Ƙara tsorata ta yi da tambayarsa, ta fara ƙanƙame jikinta. "Don't let me repeat myself. Wa ma ya baki izinin shigowa nan? Me ya kawo ki? Me kike nema? Me intention ɗinki a kanmu? Turo ki aka yi? Who sent you then? Oh yeah, ba ni amsa na." Ya ƙarasa cikin harshen Hausa. Ganin in ta yi shiru ba fita za ta yi ba, kuma babu abun da shirin zai haifar, ya sa ta buɗe bakinta cikin rawar murya ta ce, "Ba na nufin kowa da sharri. Ban zo don na cutar da kowa ba. Hasali ma aiki na zo nema, ban kuma san ina za ni ba. Hutawa nake shine yarinyar ta zo nan, amma ni ban kira ta ba, ban kuma san ta ba ma." "Keep quiet! Aiki kike nema shine zaki zo nan? Zaki faɗa min gaskiya ne ko dai sai an tafi da ke station?" "Station?" Ta tambaya tana mai fashewa da kuka. "Ka dubi girman Allah, kada ka zarge ni. Ban taɓa cutar da kowa ba, kuma bani da ƙudurin hakan. Na rantse maka da Allah aiki na zo nema, saboda ina da buƙatar hakan." Ta faɗa tana mai jan numfashinta a ƙarshe. Numfashi ya sauke yana nazartar ta. Tsawon wasu daƙiƙu tukunna ya ce, "Kalli ni nan." Kamar munafuka haka ta saka idanuwanta cikin nasa. Take ta sauke su saboda yadda ya cika mata ido, yayin da zuciyarta kuma ke wani irin bugawa.
Lokaci guda kuma wata fuska na ƙara samun matsugunni cikin zuciyarta. Mom! She keep on saying it deep down her heart. A nashi ɓangaren shi ma bugun zuciyarsa sauyawa ya yi yayin da ya fara saƙa wani abu cikin ransa. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.